A ranar jiya ya yi wani taro da dukkan masu hannu a harkar kasuwancin iskar gas domin tattaunawa akan matsalolin da ake samu wasu lokuta da ke kawo ƙarancin iskar gas a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ba shakka wannan taro ya ba su damar tattaunawa akan matsala, inda kuma ake ƙoƙarin ɗaukar matakai daga nan zuwa can da yadda ya Allah za a shawo kan wannan matsala ta ƙarancin iskar gas da ake samu lokaci zuwa lokaci. Shugaban hukumar kula da ko kuma sa ido akan harkar makamashi ARSE, Alhaji Ibrahim Nomau, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan bayanin da ministan ya yi.
Mataki na farko dai ya ce ya kamata an ce ya kamata a san in gas ya samu, yaya wace hanya za a bi don shi zo ga waɗanda ya kamata su yi amfani da shi. Kusan gas ba yanzu ba dahuwa kawai ake da shi ba, akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da gas. Akwai waɗanda ke da motoci masu amfani da gas, akwai waɗanda ke amfani da shi wajen noma. To duk wannan ya sa gas ya yi karamci a cikin ƙasa. Shi ke sawa marmakon gas kin da ke fitowa a cikin Soraz ya ishi ƙasar Nijar gaba ɗaya, sai abin sai an je ƙasashen waje an sayo wani gas an ƙara shi. Ko wannan gas wanda ake sayowa da ƙasashen waje, gas ne wanda ke da tsada. Sai dole gwamnati ya ɗauki nauyi bisa kan shi ya sayo shi da tsada, ya saida shi kuma daidai ya dace a saida na Soraz. To shi wannan ya kama matsala ƙwarai da gaske, amma Sonidep da ke wannan aiki bata kasa ba. To shi ne ya kamata mutane su sani, su san da ana ƙoƙari kan wannan gas. To ya kamata a zo a yi yadda ya kamata gwamnati ta ce a yi farashi yadda aka tsaida shi, ya zamanto an bi shi sau da kafa, an tsaida ka'idodi na cewa lalle ga farashin da aka tsaida kuma ga daidai yadda ya kamata a yi shi, don saboda shi wanda an kai an kama gaskin ya zamanto ya yi amfani da shi cikin daidai yadda ya kamata a yi aiki da shi. Suka aka ce ya kamata inda gas ya yi kaɗan kuma ana so shi da tsadar ƙasashen waje, ya kamata kenan a gani wani mataki za a bi don saboda wadda ke sarrafa, wadda ke ba masu gidajen gas, ita ce Soraz, yadda za ta ƙara hiddo gas, za a diba, za a bincikawa, za a bi sau da ƙafa a gani yadda za ta yi. Kun san tana ba da citerne takwas ne ga ini, amma sa ranar Lahadi tana ba da biyar wani bi ga Sonidep. To shine aka ce ya kamata a ƙara wannan gas don saboda mutane su same shi da ya kamata, kuma Sonidep ta a rage nauyi na tafiya ƙasashen waje tana neman wannan gas. Bayan wannan aka ce ya kamata ita ma Sonidep ta samu ta ƙara wurin da ya kamata aje gas, don saboda in akwai wurin da take za ta iya aje gas, kenan ba za a samun gibi ba na cewa an kawo gas kuma bai isa mutane ba. Amma in akwai shi, in akwai wurin da aka agiza shi, dan yanzu abin da ke wakana, da an ɗobo gas ba mutane ne ake yi ba, masu gidajen gas ne ake yi. Kenan babu wurin da za a ajewa, bale ma a ce in ya yi karamci a samu a yi amfani da wannan wurin da an ka aje shi da a samu a kama mutane. An kuma ce akwai waɗanda ke kewaye da wannan aiki, shine ministère de commerce, shine ministère de l'énergie, shine ministère na man feta, shine autorité de régulation wadda aka ce ma ARSE. Su ke kewaye da wannan aiki. Kenan za su tsaya, za kuma za su bi sau da kafa don saboda abin da an ka tsaida cikin duka zaman da aka yi na taro ya zamanto abin nan an daidaita shi, ya zamanto kuma shi talaka da ake yi ma fama ya zamanto ya samu gas daidai yadda ya kamata ya same shi. Akwai matakai da aka ɗauka na waɗanda za a yi amfani da su yanzu yanzu take, kuma akwai waɗanda za a ɗauka, an ka ɗauka zuwa gaba yadda ya kamata, don saboda duk wannan abu ba abu ne wanda ya kamata a sani, wanda shi ba akwai matakai da yawa wanda ya kamata a ɗauka don saboda a cimma gurin da aka sama gaba. Don haka nan ya kamata bayan ma wanga taro, na san dai za a zazzamna kuma a tattauna a gani yadda ya kamata abin na a tafi da shi, don saboda kawai wadda minista ce ba a wannan taro ba a yi shi ne ba don a takura ma waɗanda ke da gidajen gas, ba a yi shi ba kuma don a takura ma shi wanda ke amfani da gas ba, kuma ba za a yi shi ba don a takura ma gwamnatin ƙasa. Kenan dole ne za a diddiba, za a tattauna, za a yada abin da ya kamata a yada, don saboda kowa ya cimma amfanin wannan Aikin da ya kamata a yi a cikin gas.
A ran